Assalamu alaikum. A yau za mu yi magana kan yadda ake email post. Email post. Wato idan duk wannan yadda ake post ɗin nan baka fahimta ba, still zaka iya amfani da email, ko kuma wani lokaci ma zaka fi jin daɗin yin post through email ba tare da ka shigo Blogger ba. Kawai da ka shiga email ɗinka sai kai post, kuma sai ya shigo cikin website naka, sai ya zama published a website ɗinka ta hanyar shiga email. In dai ka iya tura saƙon email, to baka da buƙatar ma sai ka koyi yadda ake posting a cikin Blogger naka. So ba tare da ɓata lokaci ba, za ka shiga setting, kai enabling first, saboda sai ka yi enabling, ka yi generating email ɗin. Sannan email ɗin nan ya zama secret, ba kaman kowane email ba ne wanda za ka iya rabawa. Shi wannan duk wanda ya turo mai email, ko daga wani email ne, yanzu nan in ka bani shi ko kuma ka ba wani abokinka, sai ya tura email ta wannan shi wannan email ɗin da ka bashi, to da ya tura message, to message ɗin automatically idan ka yi setting ɗin shi ya zama published, to kawai sai dai ka ga post, sabon post a cikin website ɗinka. Saboda haka ake buƙatan ya zama secret. So bayan ka shiga, za ka sa publish email immediately. Idan ka sanya shi publish email immediately, shine zai kasance duk lokacin da aka turo saƙo through wannan email ɗin naka, secret email ɗinka na Blogger naka, kai hiding ɗin shi kamar da kake hiding password ɗinka. So kawai zai zama published akan wannan ɗinka, akan website naka. Idan kuma ka sanya shi save emails as draft post, to duk wanda ya turo email ɗin zai zama cikin draft ne. Idan ya shiga cikin draft, kai kuma sai ka duba, sannan sai kai publishing, kai wato final publishing kenan. So for this reason, bari mu ga, bari mu sanya shi publish email immediately saboda muna so mu jaraba ne. Silverbird KTN shine asalin email dina @gmail.com. To anan so ake ka cire @gmail.com din, Gmail din kawai zaka cire, sai ya zama ka sanya wani secret word. Kamar yanzu misali sai in sa at, bari in maida shi save email to draft, ko kuma let me set it as published. To a nan wajen sai in yi setting misali at tutorial dot at blogger, silverbird ktn dot tutorial dot tutorial at blogger.com. Wannan shine Gmail ɗa, ko kuma in ce shine email ɗin da za a iya amfani da shi a wajen turo message ko kuma wajen publishing post a Blogger site nawa. Silverbird ktn at dot silverbirdktn.tutorial@blogger.com. So sai mu sa save. So yanzu gashi mun yi save. So next thing, sai mu je mu turo email. Za mu je mu shiga email ɗinmu, sai mu turo message. So gashi kamar yadda ake gani. Yanzu zan rubuta Gmail ɗin da nake so in tura message, a email ɗin Blogger ɗin da nake so in tura message. Subject ɗinka shine title ɗinka. Saboda haka sai in sa "This is from my email." Sannan sai shi title a wannan ɗin, body ɗin shine a ainihin body na post naka. Wannan shine post na farko ta hanyar email. Sannan da abin da kai attaching, in ka sanya attachment, to shine zai zama za ka in kai attaching hoto, to wannan hoton da kai attaching shine zai zama thumbnail na abin nan na post ɗinka. Saboda haka sai ka zaɓi wani hoto ko ma wani iri ne, sai ka yi attaching. Kamar muka sanya wannan, muna iya sanya shi as attachment. Gashi mun sanya. So bayan mun ga ya gama loading, sai mu sa send. So gashi mun yi send. So yanzu message is sent, sannan kuma post ɗinmu is already published a Blogger site ɗinmu. So now sai mu yi checking mu ga yaya post ɗin da muka an tayo, shin ya shigo? So sai mu duba. Yauwa, gashi mun abin nan, "This is from email." Gashi wannan shine post na farko. Sai mu sa read more, sai mu duba. Kamar yadda ake gani, thumbnail ɗin shine wanda muka turo ta email ɗinmu.
So wannan kenan a takaice. Waɗannan kuma su ne tsofaffin post post ɗinmu. Wannan duka ya danganta, yana da alaka da template ɗinmu ne. So da aka gashi, ga kuma post ɗin da muka yi. Thank you very much and have a nice day.